Assalamu alaikum warahmatullah. Tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga annabinmu manzon tsira, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama. A wannan lokaci yan uwa, insha Allahu za mu kawo muku tsokacin da Sheikh Abdul Fatai Sani Attijani ya yi game da saukar da Malam Aminu Ibrahim Daurawa ya yi daga kan mukaminsa na jagorancin hukumar Hizba ta jihar Kano, sakamakon wasu maganganu da gwamnan jihar Kano ya fito ya yi wanda bai yi wa Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa daɗi ba. Sheikh Abdul Fatai Sani Attijani ya yi bayani sosai game da shi ma fahimtarsa akan abin da ya faru. Ku biyo mu yanzu a wannan tasha ta mu ta Zumuncin mu TV mai albarka don jin cikakken bayanin Sheikh Abdul Fatai Sani Attijani a game da wannan lamari. A yi sauraro da kallo lafiya.
Saƙon yau kowa ya gani, musamman waɗanda suke bin kafafen social media sun ga akwai wani malami wanda wannan malamin yana ɗaya daga cikin malamai ne na ɓangaren salafiya, ana kiransa da Malam Aminu Daurawa. Yau duk wanda ya duba BBC ya ga abin da suka sa cewa Malam Aminu Daurawa ya sauka daga kan mukaminsa da yake yi na Hizba. Akwai wata hukuma a Kano wacce ake kiranta da Hizba, wacce tana aiki gurin hana barna da kuma shimfiɗa kyawawan halaye da kyakkyawan tarbiyya a tsakanin al'umma. To shi Malam Aminu Daurawa shine shugaban wannan hukuma. A yau sai yake magana cewa ya sauka daga aikinsa. Abin da ya jawo ya sauka daga aikinsa, maganan da shi gwamnan Kano aka sa shi yayi, ya nuna cewa ita Hizba akwai abubuwan da suke yi na kusakurai, wanda wannan kusakuran ya kamata a ce sun gyara. To mu ba ma hukunci akan niyyar mutum. In ka ji mun yi magana, muna yin magana ne akan abin da ya bayyana mana bisa ƙarancin iliminmu, kuma zai iya yiwuwa mu yi daidai, zai iya yiwuwa mu yi kuskure. A Hizban nan abin da ya faru ga wanda suke bibiyan social media sun ga kwanaki akwai yara da suke fitowa wanda muna roƙon Allah, Allah ya kawo mana wannan musiba ta zo ƙarshe. Zaka ga suna amfani da wani kafafen social media ana ce masa TikTok. TikTok in ka shiga zaka ga abubuwan banza, zaka ga abubuwan kirki. Sannan kuma shi TikTok yana da wani ka'ida, abin da kake son gani shi yake nuna maka. In ya ga ka kamo bidiyon malami karatu kake son ji, ka kalli bidiyon karatu ɗaya, biyu, uku, to insha Allah kafin ka je biyar da kansa zai ta kawo maka bidiyon karatu, saboda ya gano abin da kake son kallo kenan. An gane? Idan kuma TikTok ya ga cewa ka tsaya ga wata mace tana rawa sai kai kuri har ka danna liking, wata ma ta yi kai wannan ma sai kai kuri ka danna liking, sai TikTok ya ce to wannan rawan mata yake so, da ka sai ta watso ma bidiyon mata shar shar suna ta rawa, sai ta baka abin da kake so shi yake baka. Ma'ana TikTok sharrinsa daga gare ka ne ko alkhairinsa daga gare ka. An fahimci wannan? Amma shi a haddin zatinsa ba za ka ce yana da sharri ko bai da sharri ba, a sharrin daga gare ka ne. Kai me kake son kallo to akwai a cikin TikTok din. Karatu kake so, yaban annabi kake so, akwai, zai yi ta baka. Za ka daina ganin duk wani badala sai wannan. A badala kake son gani zai yi ta harbo maka. To daga cikin irin abin da Allah ya jarrabe mu da shi, sai aka samu irin yara marasa tarbiyya wanda muna roƙon Allah, ba muna zakke kanmu mu akan kowa ba, ba ma ganin cewa mun fi wani duk saɓansa, baka san me Allah ya tanada masa ba. Kuma shi a musulunci ka'ida al'umuru bil khawatim, al'amura ana duba ƙarshe ne. Zai iya yiwuwa yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a hadisi, kai ta aiki irin na yan aljanna, sai ka zo ma bainaka wa bainaha illa dhira'un, tsakaninka da aljanna bai wuce zara'i ɗaya ba. Fa yasbiqu alaykal kitab fatamalu bi amali ahli an-nari fatadkhulaha, subhanallah. Sai kaga littafi ya canza, kai aiki irin na yan wuta kuma ka mutu ka shiga wuta. Wani kuma zai zo ya aiki irin na yan wuta a rayuwansa, sai ƙarshen rayuwansa ta zo littafi sai ya canza, sai ya aiki irin na yan aljanna, sai ya shiga aljanna. To kaga ashe al'umuru bil khawatim, ana lura da ƙarshen al'amura ne. To ita an samu wasu yara daga ciki, ana samun yaran da suke fitowa kaga suna rawa na banza, suna rawa da fitar da tsiraici da nuna abin da bai dace ba. Waɗannan abubuwan sai ya zama ana samun Hizba suna ƙoƙari wajen kawar da irin waɗannan barna. To ala iyalin yan uwa ku ji ka'ida ma'rufiya sananniya, ba wanda yake kyaman a kawar da barna a shimfiɗa daidai, dukkan mu mun yadda da haka, amma muna da saɓani a guri ɗaya. Hanyar da aka bi don kawar da barnan, hanyar da aka bi don kawar da abin da yake ɓata tarbiyya, a nan ne ake da saɓani. Mu yi wa kanmu adalci, kowa ya san halin da Najeriya take ciki. Najeriya ba ƙasa ba ce Wacce za ka ce musulunci ne yake jagorancinta, haka ne? Sunan abin da yake hukunta mutanen ƙasar nan sunan shi wai ad-dastur, constitution, ba alƙur'ani ba, ba hadisin manzon Allah ba. Haka ne? To lokacin da ka zo kana mu'amala da wata ƙungiya da take abu na addini, kake so ka sa addini a ciki, to wajibi ka yi hazar, saboda kar a samu ɗayan abu biyu ya faru. Idan ka matsa da sunan addini, waɗannan yaran da kake gani ba ka yi musu dabara da hikima ba, kace za ka yi da ƙarfi, kace za ka jawo su, ƙarshe ɗayan biyu za su yi maka, saboda akwai yanci. Akan musulunci kake min haka, na bar musulunci. Zai faru ko ba zai faru ba? Wannan abun ku lura, wata 'yar fim ɗin Hausa kwanaki watanni da suka shige, sunan Rahama Sadau, ta fito ta yi irin waɗannan abubuwan, mutanenmu suka yi ca a kanta, suka yi ta ca, wanda ya kai ya yi magana da wanda bai kai ya yi magana ba ma aka yi ta magana. Ana yin maganan nan sai da ta zama ita ce mutum na uku da ake yawan yin magana a kanta a social media a duniya. Kan ka ce meye, kafaran duniya sai suka ce wannan wace ce ake magana a kanta? Sai suka ga ai wata musulma ce yan arewa, sai suka bata invitation, zo kawai sai ga hotonta da su Akon da sauran stars, manya-manyan star na America. Ta yanda yanzu ta dawo abin da ta yi a baya din ake taba ta har yanzu tana yi, kuma yanzu ta yi ƙarfin da baka isa ba, ba yanda za ka yi da ita. Ta zamanto ramzi a duniya, in ka mata za ta kama ka. To kaga wannan rashin fikihu irin namu ya jawo mutanenmu muna cire su daga jikinmu ba mu sani ba. Tun da Najeriya ba ƙasan addini ba ne, a yi ƙoƙari a lallaɓa, a yi abin da ya kamata, a san yadda za a yi a jawo su, kar a baza masu a ce da ƙarfi. Dan yanzu tsakani da Allah, waɗanda aka kama akwai wata yarinya daga cikinsu su biyu. Abin da ni ban gane ba, ni ban fahimta ba shine, kamar yadda na faɗa, muna jaddadawa, muna ba mu yadda da abin da yaran suke yi ba, barna ne. To amma abin da zai shigar da kokonto shine abu biyu. Wannan ni tambaya ne nake da shi, abu biyu zuwa uku ina da tambaya akan su, wanda ni wannan abin ya shige min ƙwaƙwalwa. Me yasa zai zama na sai yaran da talakawa ne su waɗanda ake ganin kila ba su da galihu su yake kamawa? Wani dalili? Wani zai iya cewa a to ai malam ka riga, malam ya riga ya yi magana ya ce shi wanda ba zai iya kama su ba sai ya rabu da su, don haka Allah bai dora mai abin da ba zai iya ba. La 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 la, wannan fahimtar guguwar fahimta ce. Abin da yake faruwa shine shari'a ta sa maka ka'ida, idan ka zo za ka kama mai laifi, in ka zo aka dora maka wani mukami, in wannan abin da ya shafe ka ne kai kadai bai shafi kowa ba, to la yukallifu Allahu nafsan illa wusaha, tana nan tana aiki. Misali yanzu ba muna fuskantar Ramadana ba, ba za ka iya yin azumi ba, wannan yin rashin yin azumin ka ya shafe ka kai kadai ne ko ya shafi mutanen unguwanku? Kai kadai ya shafa. Shari'a sai ta dora maka ta ce ba za ka iya yin azumi ba, don haka an baka mafita, ka yi kaza, ka yi kaza, ka yi kaza. Ko wani abu aka dora maka mai nauyi na wani aiki shari'a ta dora maka da ka ji ba za ka iya ba, wanda ya shafe ka ne ko ya shafi mutanen gari? Kai kadai ya shafa. La yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Amma lokacin da aka ɗauki nauyin al'umma aka ɗora maka, sai ka ce zan iya hukunta wani amma ba zan iya hukunta wani ba, wannan yana gwada rashin cancanta a aikin. Ka ajiye a nemi wanda zai iya hukunta kowa da kowa, ya hukunta kowa da kowa. Amma a hukunta wannan a bar wannan saboda wannan sun mun girma ba zan iya kama su ba, wannan ba uzuri ba ne, ba uzuri ba ne, bai daga cikin ka'idar usulul fiqh da malamai suka sa. Wannan he ka bari in kana son abu da kake cewa ba za ka iya ba, abin da ya shafe ka, amma haƙƙin al'umma ka kauce a sa wanda zai iya. Wannan abu na ɗaya ni ban gane wannan ba. Abu na biyu, muna da bidiyon shi Malam Aminu Daurawa, Allah ya saka masa da alkhairi, ya fito ya yi magana, ya ce wannan hukumar mu ba za mu iya kama wane da wane ko mu je gidan gwamnati mu hana kaza ba. A karo na biyu kuma kwanan nan he gashi yana faɗa cewa bidiyo ne duka biyu suna nan muna da shi, za mu sa ta kama. Yana cewa ko waye ko ɗan waye ya taka doka za mu taka shi. To kaga wannan ai an samu tanakut, an samu tanakut tsakani da Allah, an samu tanakut. Wannan kenan. Sannan abu na gaba yan uwa, abin da ban gane ba, yara biyu waɗanda aka kama, kamawansu ya fi shuhura, mata ne guda biyu. Ɗaya an kama ta da laifin tana yin lesbian, ma'ana mace ce tana neman mace yar uwanta, uzu billahi ya zan billahi. Hukuncin da kotu ta yi mata sai ta ce an mata taron 50,000 ko ta tafi gidan yari ko na watanni ne ko na satuttuka ne, Allahu alamu, amma dai an ci ta taron 50,000. Aka ci ta taron 50,000, ta fito ta ba da haƙuri aka sake ta. Lesbian, hukuncin lesbian kowa ya san hukuncin a musulunci, kowa ya san hukuncinsa a musulunci. Wannan kuma ya aka ce an kama ta a aikin da take bata tarbiyya, rawa take yi a TikTok. Ita kuma sai aka ce to ita kuma kotu ta faɗa a ɗauke ta a kai ta gidan mahaukata.
A kai ta gidan mahaukata, wanda har mahaifiyarta ta fito tana cewa an je za a yi wa 'yarta alluran mahaukata ko za a je a kashe mata 'ya. To kaga tun daga nan zaka samu hukuncin ya fara bambanta ko? To mu ba muna zargin kowa bane, amma wannan muna faɗar ra'ayinmu ne don a gyara, a yi gyara, a duba wannan lamarin. Sannan abu na biyu, ɓangaren gwamnatin Kano ba a yi mata adalci da abu ɗaya ba, ba a yi mata adalci da abu ɗaya ba. Rashin adalcin da ba a yi wa gwamnatin Kano ba, fitowa cewan a ce an ajiye aikin nan, wannan za a yi dan kaman ana son a yaƙi gwamnati, a sa mutane su yi ta'alibi a kanta, a gwamnatin nan ba ta aiki da addinin musulunci, ta tsani musulunci, ta a sa mutane su zage ta, ba daidai ba ne. Misali, gwamna ya fito ya ce Hizba tana yin abin da ba daidai ba, abin da muke expecting malam yayi, sai ka je ka samu gwamna, "Your Excellency, menene muka yi ba daidai ba? A gaya mana mu gyara." Ko ba gaskiya ba? Amma fitowa, "Ina maka fatan alheri, na gode, kuma ina muku addu'a, amma na ajiye wannan aikin." To wannan abin akwai kuskure, akwai kuskure. Za a sa mutane su yi ta zagin gwamnati, ta yanda daga ƙarshe idan mutane sun zagi gwamnati, formula da ka'idar da ake so a ajiye, sai a fito sai a ce maka, "To da Allah malam, mutane suna ta zagin mu, dawo ka riƙe mukamin ka." Sai ce, "To na dawo, zan riƙe mukami na, amma da sharadi guda ɗaya, shine kar gwamnati ta ƙara samun baki a aiki na, abin da na yi, abin da nake so." Kun gane karatun? Sai ya ce gwamnati kar ta ƙara samun baki a aiki na. Da haka gwamnati sai ta zo ta ce, "To shikenan, yanzu mun yadda, shikenan ka riƙe, amma ba za mu sa maka baki." Da Allah, wani gwamnati ne zai yadda? Hizba board ne daga cikin boards na gwamnati, dole gwamnati ta sa baki. Kuma Hizba dan an zama da malamin addini ne yake jagorantar ta, ba sharadi ba ne ba za ta yi laifi ba. Dole za ta yi laifi, dole za ta yi laifi. Da haka idan ta yi laifi, gwamnati tana da dama ta ce wannan kaza laifi ne, a gyara. Cewan yanzu an ajiye aiki, kamar ana haɗa gaugau da gwamnati ne, kuma ana sukanta ne, kuma ba a yi wa gwamnati adalci ba. Tsakani da Allah, ba a yi mata adalci ba. Sannan su gwamnati, dangane da wancan yarinyan da aka kama, su kuma kuskuren su guda ɗaya, sun bari propaganda na 'yan adawa ya ruɗe su, ya ci su da yaƙi. Cin su da yi da yaƙi, sai aka fito, yarinyar nan bata da tarbiyya, dama ai gwamnatin Abba Kabir Yusuf ne ta raine ta, ta yi kaza, ta yi kaza. Su kuma sai suka tsorata, sai suka ce, "Wallahi ba mu tare da ita." Wanda ko kun ce ba ku tare da ita, an san ƙarya ne, kuna tare da ita. An ga hotonta tare da gwamna yana bata award, an ga kuma yadda ta yi kamfen ta tsaya wa gwamnati. To da abin da ya kamata ku yi, in hannunka ya riɓe baka yankewa ka yanki ka yar. Ita yarinyan abin da take ba daidai ba ne, bata tarbiyya ne, ku kira ta. Yau yarinyan nan da ta zo take wannan abin a TikTok, sai gwamnati ta zo ta ce, "To dama muna da program na tallafawa mata da ba su gudumawa da akan ƙananan sana'o'i. Wannan yarinyan mun ɗauke ki, mun sa ki mai kula da wannan, ki dinga zuwa kina, gwamnati tana sa ido, kina taimakawa yan uwanki mata." Dala sai ka ce ta bar rawa a TikTok? Da kanta mubasharatan za ta bar rawa a TikTok, da kanta mubasharatan. To rashin iya ta'amuli da yanda sai ya zama da an samu yan adawa, sai suka yi ta propagandan abin, suka yi ta yadawa, suka yi ta yadawa, sai ya zama da gwamnati ta zo ba mu tare da ita, alhalin kuma kun san ta yi ku, ta yi ƙoƙari. Da haka ya kamata irin waɗannan abubuwan a duba a gyara. A ta'amul ma'al usat yana ɗaya daga cikin abin da kuma ƙasar nan mun shiga wani irin yanayi. Yanzu nan za ka yi wata magana, sai a ɗaka da wawaye a social media su fito, malam baya son addini, baya son a yi ta yi, a yi ta yi. Kuma wallahi tallahi ƙarya ne, in gaya muku gaskiya, damfaran imani ake yi. Yaushe ne, is it 2000 ne ko 2000 nawa ne, 3 ne ko 7 ko 2, aka yi batun shari'a a Zamfara? Yau ina batun shari'a take? Aka ja kama wasu talaka, aka dinga guntule musu hannu. Ƙaryan banza, ƙaryan wofi. Wannan shari'a daga haka ake yin shari'a? Kuma su mutane sun ɗauka shari'ar musulunci, abinda aka ɗauka shari'ar musulunci, an ɗauka shari'ar musulunci shine kawai ya yi sata ku zane shi, ya yi sata ku yanke masa hannu, ya yi zina ku zane shi, ya yi kaza ku jefe shi. Wannan shine ka ɗauka shari'a? Wannan yana tamsilin 1% ne na abubuwa na dubu na abin da shari'ar manzo Allah ta zo da shi. Ba gayar hudud, abin da ya shafi hudud a shari'ar musulunci, a yi zana ko a yi duka ko a yi kaza, abu ne ɗan kaɗan a cikin musulunci, abu ne ɗan kaɗan a cikin musulunci. Ana yin sa, ana son sa in an samu tsayayyen gwamnati, amma ba a dinga yi da yaudara ba. Yau sai ka ga kawai kowane hamajan samajan ya fito, wai shi ma zai yi magana, abin da su wance suke yi ko su wane suke yi a TikTok ba daidai ba ne, ya kamata yadda aka kai su kotun nan bai kamata a fitar da su ba. To da Allah duk wanda ya zo yana wannan maganan ya ji tsoron Allah. Ga tambaya ɗaya zuwa biyu za mu masa. Dan Allah ka ji tsoron Allah.
Yarinyar nan da ta fito kake ganin ta ta saba, kuma lallai abin da ta yi laifi ne, ka fito kana ta wani fushi, kana kumbura kumbura, an batta ta gudu, an batta ta yi kaza. Muna maka tambaya tsakaninka da Allah, dan ka kai kanka ka tambayi kanka, dan a lokacin kana tambayan kanka wannan tambayan zaka gane imaninka da rashin imaninka. Da Allah ya kanwanka uwa ɗaya uba ɗaya sai ta yi wannan abu, sai Hizba ta kama ta. Da Allah zaka fito irin maganar da kake akan wannan yarinyar sai ka ce Hizba, wannan kanwata da kuka kama kun yi daidai, kun yi aikin Allah. Allah da Allah ka tambayi kanka, zaka iya? Za su iya dan Allah? Ba wanda zai iya. In kanwarsa ce zai yi? To ashe in kanwan wasu ne, mu abin da muke so mu yi ta'amuli da masu laifi ta yadda masu laifin za su dawo su gane rahama na musulunci. Fa bima rahmatin min Allah linta lahum walau kunta fazzan ghalizal qalbi lam faddu min hawlika. Mi ta'amuli da masu laifi ta yadda za su gane ana son su, ba wai kawai dan yana laifi kana kyaran shi, kana tsanan shi, ka jawo shi ka shiryar da shi su gane musulunci yana da tausayi. Dan yanzu an samu yanci a duniya, kowa ya gani, an samu yan Hausan nan, ka duba TikTok zaka ga su dan jahannama suna nan, sunan shi ma kenan dan jahannama. Kwanan nan ma na ga bidiyon sa yana faɗa, ya ce da Allah jama'a kar ku walar da kanku, ba wani Allah, kar ka je ka yi azumi, ƙarya ne, zaka sha wahala. Kaga suna nan, su dan jahannama suna nan. Ga masu wanda suke fitowa da sunan su suna son auren jinsi, kaga mutum ya fito yana rangwada namiji ya mai da kansa mace, suna nan. Yan luwaɗi suna nan. To kar ya zama na an samu malaman addini da masu laifi an fara yin mubaraza ta yadda malaman za su dinga fitowa, su ma masu laifi suna fitowa suna baku isa ba, suna kuma mumin isa. Kar a yi haka. In an yi haka za a samu matsala. Kundin tsarin mulkin Najeriya yana goyon bayan masu wannan laifin ne. Ba cewa yake a yi laifin ba, amma shi in baka taba wa Najeriya wani dokokinta ba, to ba ruwan dokan Najeriya da kai. Zai fito ya ga dama ya ce ya bar musulunci, za a kama shi? To dan Allah, dan Allah mu muna nasiha, kar mu dinga kafirta masu laifi a cikinmu ta hanyar nuna kyaransu da kyamansu, mu jawo su da abin da ya kamata. Na ga Malam Aminu Daurawa yana cewa, Allah ya saka masa da alheri, yana cewa wannan yaran na kira su a aljihuna, na ɗauki kuɗin data na ba su, na ba su kuɗin mota. To Allah ya saka da alkhairi, amma a lura da ta'amulin da kyau. Ita yarinyar nan da aka faɗa gajijiyan wuya a kanta, wanda muna addu'an Allah ya shirye ta, Allah ya ganar da ita. Yarinyar da take hawa motar miliyan 10, ka ce ka bata kuɗin data. Gyaran ake so kuwa? Tana hawa motar miliyan 10, kana kuma cewa na kira ta na mata wa'azi na bata, ka mata wa'azi na am, ka mata addu'a na am, na ma kira su na ba su kuɗin data. Masu hawa motocin wani miliyan 10, motar miliyan 5, motar miliyan kaza. Don haka abin da ake so shi, an kai zamanin da mutane mu gaya wa kanmu gaskiya, ba wani wanda zai yadda da talaucinsa yanzu yana dan jin daɗinsa ko ta hanyar saban Allah yana samun kuɗi, sai ka kira shi ka ce kai ka bar wannan abun, ko kana so ko baka so, sai kuma ka haɗa shi da talauci ka ce mai ya riƙe Allah. Ƙarya ne, zai zaɓi duniyansa ne ya bar maka Allahnka. Wannan ita ce gaskiya wallahi, wannan ita ce gaskiya. Ba wani wanda zai yadda ya zaɓi talauci yanzu. Ku yi wa mutane wa'azi kawai yadda za su fahimta, ku yi musu wa'azi yadda za su fahimta. Mu muna kyaman laifi, amma muna da saɓani gurin yadda ake yaƙan masu laifi. A yaƙe su bil hikmati wal mau'izatil hasana, ka yaƙe su bil hikma da hikima, wal mau'izatil hasana, da kuma wa'azi mai kyau. Sannan cewa kuma zan kama wani ba zan kama wani ba, wannan ba hujja ba ne, ba hujja ba ne tsakani da Allah, ba hujja ba ne. Wanda yayi laifi in dan ko dan manzo Allah cewa yayi, Sayyidina Usama ya zo yana neman wa wani gafara, ya ce a tashfa'u fi haddin min hududillahi ya Usama, neman ceton wani kake yi kar a yanke masa hannu akan haƙƙi Allah. Manzo Allah ya ce da Sayyidatuna Fatima alaiha salamu za ta yi sata, hasha hawa kalla, hasha hawa kalla, ba za ta taɓa yi ba, ba za ta taɓa yi ba har abada. Da za ta yi, manzo Allah ya ce zan tsayar mata da haddi. To da haka dan Allah mu dinga fahimtar mujtama'an mu da society mu da yanda muke nan Kano da ake gani, Allah ya saka da alkhairi, ta bar Kano tafiyan awa 2 za ta je ta yi duk abin da take so, kuma zai shigo birnin Kano din. Tana zuwa Kaduna shikenan za ta yi, akwai hizba ne a Kaduna, za ta yi abin da take so. Sannan kuma in kun lura yan fim din Hausan nan, idan da an gane, za ka ga mutane sun fito wannan kallon Hausan fim da ake yi da kaza na an ba ma inkari, akwai abubuwan da ba daidai ba a fim din Hausa da yawa, ya kamata a gyara su. Amma kuma in muna da wayo za mu iya yin amfani da 'yan fim ɗin Hausa kuma gurin gyara tarbiyyarmu. Saboda tsakani da Allah ku lura, yau yanzu yarinya ta ga wata 'yar fim ɗin Hausa, ka ce a ce maka misali kamar ga Hadiza Gabon ko Rahama Sadau Ko Fati Washa watansu ta fito ta yi shiga na musulunci, ta sa hijabi. Tana sa hijabin nan fa, karka ce wai dan yayi kyau ne, zaka ga kawai mata sun kama sawa. Saboda me? Kawai saboda wannan wai celebrity ne, tunda ta sa ni ma he na sa, Hadiza Gabon ta sa ni ma he na sa. To ashe sai mu yi amfani da yanda za mu jawo su, mu mai da su su dinga promoting ɗin addininmu. Yau duk duniya kowa ya yadda da fim ake yakan abin da ake kiran shi intellectual war, yakan tunanin mutane. Turawa yanzu suna so su canza muku wani ɗabi'a ko me, ta me kake zaton suke canza muku? Ta media. Bari ba ku misali da abu ɗaya. Lokacin corona, kai ka ɗauka coronan nan yanda aka kururuta ta a media, kun ɗauka da gaske haka ne? Inda haka ne da duk mun mutu. Amma me yasa tsoro ya shiga zuciyar mutane? Media, yanda aka dinga corona, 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 sai kowa tsoro ya kama shi. Sai a nuno maka ga wasu gawawwaki nan fu, duk fim ne, sai aka sa maka tsoro. To yau Turawa in suna son su nuna maka, America tana son ta nuna maka karfinta ko ta nuna maka al'adanta da yanda take so su kama al'adanku, za ka samu wallahi tallahi ta hanyar fim suke yi. Sai sa Yahudawa yana ɗaya daga cikin wayansu. A ƙasan Isra'ila an ce yaro in bai kai kamar shekara 18 ba, wasu iyayen ba su bari ko kallon TV yaron su yi, saboda sun san ta tibin ake canza tunanin mutane. To mu ma mu yi amfani da waɗannan fim ɗin, tunda duk yau mu gaya wa kanmu gaskiya, duk ƙarfinka, duk tsiyanka, duk tasirinka, ka san baka isa ka kawar da fim ba. Yayi ƙarfin da ba za ka iya kafuwa, abin da zai nuna maka ba za ka iya ba. Kalli mukamin da aka ba Ali Nuhu kwanan nan daga federal. To abin da za ka yi, sai ka jawo 'yan fim a yi musu nasiha su yi abin da ya dace da addininmu da al'adanmu, ya zama na yaranmu suna gani a fim ɗin abu ne na addini, sai su ɗauka carab sai su riƙe. Abin da kuma ake ganin sun yi na ba daidai ba, a yi ta musu wa'azi sai sun daina ta hanyar kuma da ya dace. To mu wannan shine abin da muke kira a wannan abu da ake yi, cewan gashi a Kano ana ta faman kaza. Muna maraba da gyara, muna maraba da gyaran tarbiyya da Hizba take yi, Allah ya saka musu da alkhairi, amma su lura ta yadda suke yin gyaran. Wannan shi ya jawo a Saudiya akwai ƙungiya mai suna Hay'atul Amri bil Ma'ruf wan Nahyi anil Munkar, tana nan hay'at ce mai ƙarfi, wanda in ta zo da duk ta yi irin wannan abu. In ta shiga kasuwa ta ga mace sai su zana mace a kasuwa, in sun ga kayan kiɗa su fasa, in sun ga mace tana tuka mota su zane ta. Suka tsananta wa mutane irin wannan abu. Ana zuwa ana kiran sallah, maza maza ko ka kulle shago ko a zane ka. Irin wannan tsananin tsananin ƙarshe da mutane suka tukuma, ofis ɗinsa na garin Riyadh shi aka fara babbakawa wuta, saboda ba su sa hikima ba. Ƙarshe yanzu ina hay'at take? Ba ta nan, an rusa ta, ko tana nan ba ta aiki yadda ya kamata, saboda ba a sa hikima ba. Da abin da ka zo ka ce wa mutum sai ka takura shi ko ya ba Allah ko zai maka bori, wallahi ba da aka yi da shi. Wannan magana za ta yi wa wasu ɗaci, amma gaskiya ne, abin da mu muka fahimta kenan. Kuma in gyara ake son, an san yadda za a bi a gyara. Sannan kuma cewa an ajiye wa gwamnati aiki a wannan gaban, ɗayan biyu ne: a sa mutane ne su zagi gwamnati, bayan kuma gwamnati an zage ta, daga ƙarshe ta ce to da Allah zo ka karɓi aikin. Bayan ka karɓi aikin kuma shi kenan sai ta ce to kuma gwamnati ba za ki yi min sharaɗi ba, ba za ki samun doka ba. Na ga wasu ma suna fitowa a kira shi a bashi haƙuri. Na me? Na me? Gwamnati ne ta ce ya ajiye, ba shi ya ga dama ya ajiye ba, a ce mai ya yi haƙuri saboda me? To Allah dai ya gyara mana. Da abin da muka faɗa, in wani ya ji zafinsa, mun san za wannan magana za ku ga yadda za ta ya matsa hazo, za ta yi kaza. To amma ni mutum ne mai son faɗan abin da na gane. Yawwa, mai son faɗan abin da na gane. Mutane duk wanda ya zo yana ta wani abubuwansa, kuma wannan damuwansa Allah ya gani. Wallahu wara alqasdi wan niyya, Allah yana bayan niyyar mu insha Allah. Allah ya san me yasa muka faɗa.
To alhamdulillah ‘yan uwa, a Sheikh Abdul Fatai Sani Attijani kenan aka saurara a yayin da ya yi tsokacinsa shi ma a game da saukar da Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa da ya yi daga mukaminsa na shugabancin hukumar Hizba ta jihar Kano, sakamakon maganganu wata magana da gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf Abba Gida Gida ya yi, wanda shi Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa maganar ba ta yi masa daɗi ba da sauran kuma wasu dalilai dai. Allah to fatan ma'ana Allah ya daidaita tsakani, ya kawo mana lafiya da zaman lafiya, kuma duk waɗanda suke aikata ɓarna na baɗala wanda wannan Ƙoƙarin kamun dalilin da ya sa wannan dalilin shine ya kawo wannan saɓani wanda ta kai ga Malam Aminu Ibrahim Daurawa ya sauka daga muƙaminsa. Allah ya shirye su, Allah ya Ubangiji ya kawo mana mafita, amin. A ci gaba da kasancewa da mu a wannan tasha ta Zumuncin Mu TV don ci gaba da kawo muku karatuttukan malamai daban-daban don wayar da al'umma kai akan sha'anin addinin Musulunci. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.